Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau sanarwa ce game da Nigerian Youth Investment Fund, wato waɗanda aka fi sani da NYIF. So kamar yadda mutane suka sani, kwanaki sun sassaki sanarwa daban-daban na wanda suka saki list na mutane 10,000, sannan kuma daga baya suka fara training ga waɗanda suka turo wa application, wannan invitation na training. To yanzu haka kuma sun fara tura wa mutane saƙo na acceptance letter, wato daga acceptance letter ɗin nan shine za a saka wa mutane kuɗaɗensu. So shine muka ga ya dace mu sanar da mutane cewar su duba cikin dashboard ɗinsu da kuma email ɗinsu, sabida suna turo abun ne, wani ana turo mai ta email, wani kuma za a iya turo mai ta lambar wayarsa. So shine muka ce ya kamata mu sanar da mutane su duba email ɗinsu idan ba su gani direct ta lambar wayarsu ba. Idan kuma ba su gani a email ɗin nasu ba, again mutum zai iya zuwa dashboard ɗinsa na shi wannan website kamar yadda kuke gani. Idan mutum ya shiga link ɗin, ya kawo shi kamar yadda yake haka, sai mutum ya shiga inda aka rubuta login ɗin nan na ƙasa. So da zarar mutum ya shiga login, zai kawo mai inda zai sa username ɗinsa da password. Sai da ya shigar, sai ya ga dashboard ɗin nasa me yake wakana. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya buɗe min nawa. So ga shi nan inda aka ce "Enter email or BVN or mobile number" da kuma password. So ga shi nan na shigar da wannan ɗin nawa. So kawai sai na sa login. Kamar yadda kuke gani, ga dashboard ɗina nan, ga shi nan "Welcome to Suleiman Adamu", ga shi nan in progress, loan status ɗina ga shi nan, ga approve loan ɗina 00. So idan mutum sun yi mai approve, zai ga inda aka rubuta mai wajen NGN ɗin nan, wato wajen loan approve ɗin nan, mutum zai ga kuɗin da za a bashi. So ni da yake ba a yi min approve ba tun da ban yi training ba, gashi nan ba su samu ba. So in dai mutum ya yi training sun mai approve, to in ya zo nan zai ga kuɗin da za a bashi. Daga nan kuma zai ga review offer letter ɗinsa, kun ga ta nan tawa. So bari mu taɓa ta ku gani. So idan mutum sun mai approve, in ya shigo letter ɗin nan tasa, zai yi accepting ne. Sannan daga baya kuma in yana da wani gyara da zai yi a bankinsa, sai ya je ya gyara, sabida kuɗin idan mutum account ɗinsa ƙarami ne ba su shigo ba. So daman tun a kwanakin baya mun gaya wa mutane cewar idan mutum ya san account ɗinsa ƙarami ne a irin waɗannan abubuwan da yake yi, to mutum ya je ya upgrade na account ɗinsa saboda gudun samun matsala. So kamar yadda kuke gani dai, wannan gashi nan nawa ne, ba a yi mun approve ba, shi isa kuka ga ba kuɗin kuma. Sannan letter tawa gashi nan, ba su turo min letter da zan yi acceptance ba. So wannan dai shine yan sanarwar muka ce bari mu sanar da mutane, don haka mutane su duba cikin dashboard ɗinsu, duk wanda Allah ya sa ya dace zai ga sun sa mai abin da za su bashi. So har ila yau dai muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ga sauran 'yan uwa. Mun gode.